أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da shigowa a Salafi Islamic Medicine Center. Kamar yadda ainihin muka saba na yau da kullum, mukan shigo a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center, wanda da Larabci muna kiran shi Markazin Salafi Littibin Nabawi. Muna bayani dangane da abin da ya shafi magunguna da sauransu. Yau kamar kullum yake, yau za mu yi bayani akan wani muhimmin ainihin wato bayani wanda da dama daga cikin mata za su so su ji wannan bayani. Maza daga cikinmu waɗanda suke da wannan matsala su kuma su saurara domin su ma su amfana. Kamin mu fara bayani akan wannan matsala mai muhimmanci, muna ainihin kira zuwa ga ainihin masu sauraronmu ko masu kallonmu a kafar ainihin wato channel na ainihin wato YouTube. Kamin ka ci gaba da saurara ko ki ci gaba da saurara, akwai wata inda aka danna, inda aka rubuta subscribe. To muna bukatan idan ba ka yi subscribe ba, ka fara danna kan wannan subscribe din. Amfaninsa za mu iya sanin adadin waɗanda suke bibiyan mu ko suke ainihin wato follow mu a wannan a YouTube. Sannan kusa da shi akwai wata kararrawa a kasa. Nan amfani za ku danna akan wannan kararrawan. Amfanin wannan kararrawan shine duk sa'an da muka sanya sabon bidiyo, insha Allahu wannan kararrawan za ta ainihin ƙara, sai ku san cewa mun sanya sabon bidiyo. Wannan shine abin da muke kira zuwa ga ainihin gare shi. Wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center, muna da ainihin website na blog wanda ainihin dukkan waɗanda suke bukatan karin bayani dangane da abin da ya shafi wato matsalar iskokai, waɗanda suke bukatan wato sanin bayanai akan zamantakewan aure, matsalar ni'ima, ƙarin nono da sauransu. Mun yi rubuce-rubuce sama da 100 a cikin wannan wato ainihin website namu na ainihin blog. Da haka muna kira zuwa ga ainihin gare mu, mu ainihin ziyarci wannan shafi na ainihin wato website din namu. Ga dukkan wani bayanin da mutum ke buƙata, idan ya shiga ciki da izinin Allah zai samu abin da ainihin ba za a rasa ba, insha Allah. Wanda za ku ga ainihin wannan website din a rubuce akan screen in Allah ya yarda. Bayan nan akwai ainihin na YouTube din namu, shi ma za ku gan shi akan ainihin akan screen. Sannan na ainihin ya sunan shi na Facebook dinmu da kuma Instagram da Telegram da WhatsApp, duk za ku gansu akan screen da nambobin da za ku iya tuntuban mu a duk sa'an da kuke da buƙata akan wasu matsaloli ko kuma ainihin akan wani abin da kuke da buƙata akai. Wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center, mun fitar da mayuka daban-daban. Mai na farko mun fitar da man ainihin skin lightening cream, wanda wannan skin lightening cream yawanci idan suka saurari suka ji wannan suna din, sai hankalinsu ya koma akan sunayen mayukan da ainihin wato ake fitarwa da wannan suna. Wato waccan mayukan da ake fitarwa da wannan sunan sukan, idan baka ce ke kika shafa shi sai mai da ke baturiya. Idan baki ne kai idan ka shafa sai mai da kai bature. Namu ba haka yake ba. Namu idan baki ne kai, bakin naka ya dusashe, idan kana shafawa da izinin Ubangiji sai ya fi sa wannan fatan naka bakin ya fito da kalansa. Domin wani lokaci bakin na kalan naka na dusashewa, amma da ka shafa wannan man sai fito da kalanka. Sannan idan fara ce ke kika yi amfani da shi, akwai wacce da ka same ta fara ce amma kuma farin nata ya ainihin dusashe, da ta shafa shi, tana shafa shi da izinin Ubangiji sai fitar da kalan nata ya fito yana ƙyalli. Wannan shine ainihin wato ainihin amfanin wannan man namu wanda muka fitar da shi a ƙarƙashin binciken da muka yi na ainihin wato mayuka na musulunci da za su iya taimaka wa ainihin wato fata. Sannan in akwai wasu matsaloli na fata, duk wannan mai yana cire shi.
Da izinin Ubangiji, wanda bincike wato irin nazarin da muka yi na wani suna ya kamata mu bayar ga ainihin wannan mai, shine kawai muka ainihin wato dace akan cewa mu sanya masa wannan suna din da muka ambata, Skin Lightening Cream. Sannan muna da mai na biyu wanda muka fitar, wato Super Hair Cream. Man gashi ne wanda yake kashe dandruff. Man gashi ne wanda yake ƙara wa gashi tsayi da izinin Ubangiji. Man gashi ne ke sa gashi yake ainihin laushi. Kaga idan an shafa shi yana ƙyalli, yana ƙara wa gashi yayi wato laushi. Ga waɗanda gashin su yake da tsaurin gaske, akwai mata irin waɗanda suke da irin wannan matsala din. Wannan babu shakka idan kuka yi amfani da shi zai taimaka muku. Ga wanda suke buƙata suna iya tuntuban mu akan tsari. Waɗanda suke nesa a wajen Legas, kasancewar Legas muke, wajen Legas ba ma aika guda ƙwaya ɗaya sai dai akan tsari. Amma waɗanda suke cikin Legas, kasancewa baki ɗaya yana da sauƙin mu aika musu, wanda muke bukatan ƙwaya ɗaya muna iya ainihin tura masa, ko kuma mu ce mu ainihin wato mu ba shi address ɗinmu kamar da yake rubuce a baya. Za mu ga number 17 Middle Lane, Amina of Onuwaya, ainihin Junction, Agege, Lagos. Ga kuma lambobin wayoyinmu da sauransu a baya. Za su iya zuwa ainihin wato shagon namu su zo su siya abin da za su iya siya ko kuma mu aika musu. Amma babu shakka duk waɗanda suke wajen Lagos sai dai su siya akan ainihin tsari. Saboda aikawa a waje din da ƙwaya ɗaya din zuwa daga misali Lagos zuwa Kano, Lagos zuwa Maiduguri, Lagos zuwa wuri kaza, akwai wahalan gaske ƙwarai da gaske. Idan mutum, musamman ma idan mutum zai siya abu ɗaya, ƙwaya ɗaya ne kadai, to ainihin sai zanto shi wanda zai siya din akwai matsala, musamman ainihin abin da ya shafi kuɗin mota. Wannan shine ainihin dalili. A wannan cibiya mai albarka, Salafi Islamic Medicine Center, yau za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi wato matan da suke ainihin kuka da fama da ainihin ƙarancin sha'awa. Karancin sha'awa, akwai abubuwan da suke iya haddasa ƙarancin sha'awa. Na farkon su akwai matsalan jinnu. Na farko akwai matsalan jinnu. Idan mace tana da ainihin matsalar namijin dare, idan tana da matsalar namijin dare, to wannan namijin daren wasu, bari mu yi bayani dalla-dalla ta yadda za ku iya ganewa. Mace ta kwanta ta yi mafarki namiji na saduwa da ita. Idan tana ganin wannan, ko kuma ta yi mafarki, ko kuma ainihin wato kabar ta yi mafarki kabar tana shayarwa, ko tana da jinjiri da sauransu, ko wurin biki ta je wurin biki ga yaro a hannunta da sauransu, ko an haihu, to wannan alama ce da ke nuna cewa tana da ainihin namijin dare. Idan mace tana da irin wannan matsalar namijin dare, zaka ji wani lokaci tana fama da rabin, wato ciwon kai, rabin ciwon kai. Wani lokaci aka je gabanta na yawan faɗuwa, tana yawan tsoro, fargaba, abu kadan sai ya sa gabanta ya faɗi. Ga saurin fushi, ga abin da bai taka kara balantana ya karya ba, to sai ya kawo ya haddasa rigima tsakaninta da mijinta. Wasu irin wannan matsala yakan ainihin hana su ma haihuwa gaba ɗaya. Wata yakan hana ta haihuwa gaba ɗaya. Wata kuma za ta haihu din. Wata kuma za ta haihu amma kuma yakan ainihin sa tana yawan bari. Idan budurwa ce ta ba ta taɓa haihuwa ba, to yau saurayi wannan ya zo, gobe ta kore shi, wannan ya zo ta kore shi, wancan ya zo ta kore shi. Idan ta hanyar banza ne za ta iya jurewa ta yi aikin banza. Amma idan ɓangaren aure ne, za ta rinka kora. Wa ke koran? Jinnun ke koran ainihin, ke koran mazajen, mazan da ke zuwa wurinta ba tare da ta sani ba. Wannan shine. Wani namijin ma ya zo da kansa sai ya gudu. In ka tambaye shi me ya kore ka, bai sani, shi ma bai sani ba. Wani mai ce, a'a, na kallon fuskanta sai nake ganin kamar wani zaki ne a fuskanta. Shi yasa kawai gaba ɗaya ya fasa. To irin wannan suna da yawa. Irin wa'annan misalai irin wannan suna da yawa, musamman idan muka karanci littattafan da suka shafi wato ilaj. Wannan kenan. Sannan wannan idan ba ɗauki mataki a kai ba, sai ya kai ta ga rashin ainihin samun miji. Duk wanda ya zo za ta kore shi, ko duk wanda ya zo zai gudu. Sai a samu matsala ta wannan ɓangare din, babu zancen wato ainihin aure. Wani jinnun yakan ba da dama a yi aure din, kishinsa bai kai wancan ba, wancan da ya hana ainihin haihuwa din.
Kishinsa bai kai ba, sai ya sake a yi aure din, amma ba zai yadda a haihu ba. Duk sa'an da mijinki ya sadu da ke, yana gamawa, maimako cikin ki ɗau ciki din, sai shi ma ya zo sadu da ke cikin wannan dare din ko washe gari. Daga nan namijinki ya karya ainihin maniyyi din, shi nashi ya shiga, sai zubar da cikin. Kina dokan juna biyu, wata 1 ciki na iya zubewa, wata 2 ciki na iya zubewa, wata 3 ciki na iya zubewa, wata 4 ciki na iya zubewa, amma ba zai wuce wata 4 ba. Sai ka iske idan ta ɗau juna biyu, kamin a ce wata 4 cikin ya zube. In ta ɗau juna biyu, kamin a ce wata 4 cikin ya zube. To jinnan na iya ainihin lalata cikin ne a kamin watan, kamin wato ainihin cikin ya kai wata 4. Amma da zarar ya riga ya zarce wata 4, shikenan ba zai iya lalata wannan ciki ba, sai dai yana iya kuma haddasa wata matsala kuma daban, wanda cikin zai iya bar cikin ya kai shekara 1, shekara 2 kuma a kasa haihuwan dan, ko kuma ainihin a haifi dan amma kuma ya ainihin wato ya cire, ya ɗauke yaro a cikin ciki. Za a je a yi scanning a ga ainihin ga yaro, a wayi gari a yi scanning kuma ba a gani ba. Ga alaman juna biyu, amma kuma in aka yi scanning babu komai. To wannan shi matsala ce ta jinnu. Kada a bata lokaci a rinka zuwa asibiti ana neman magunguna ta gargajiya, a je a nemi masu ruqya su yi miki ruqya, da izinin Ubangiji za a dace. Akwai magunguna kuma da ake bayarwa akan wannan. To kasancewa wannan ba shine asalin maudu'in mu ba, matsalar da ke ɗauke sha'awa shine muke magana a kansa, wanda wannan ɓangare din yana iya ɗauke sha'awa idan mace tana da matsalar jinnu. Matsala ta biyu, masanyi. Sanyi na iya ɗauke sha'awar mace. Masu shan kankara, masu kwanciya akan ainihin tiles, kwanciya a cikin AC, ba a shan magunguna da sauransu, kayan dai sanyi. To irin wannan idan ya shige ki, to ana samun matsala. Wata kuma take ainihin wato irin wannan na iya faruwa. Da haka a yi ƙoƙari a kiyaye. Sannan wasu suna tafiya ma, yawancin matan sai ka iske ko wando ma ba ta sawa, tana yawo a cikin gari, tana yawo a unguwa. To iska da ke tasowa din, kura yana shiganta din, to yana iya sa ta samu matsala. Da haka kada ki yadda ki zauna ki ce wai mace ita ba ta sai ta sa wando ba da sauransu. A da daddare ne lokacin kike tare da mijinki. Lokacin ne ba a son ki sanya wando saboda ainihin ki baiwa mijinki hakkinsa. Amma ba wai ki fita da shi tsakar gida ba ko ki fita har ki je unguwa ba. Wannan duk wanda ya baki wannan fatawan ya baki kuskuren fatawa. Malamai musulunci ba su ainihin yarda ko sun ba da fatawa akan haka din cewa shine daidai ba, bal ma illa ce saboda iskar da ke shiganki. Wannan dukkan sa yana iya ɗauke miki ainihin sha'awa. Wato an fahimta da kyau? To sa'an nan akwai abin da ke iya ɗauke sha'awa kuma, ya zanto mace tana ɗauke wa kanta sha'awa ta wurin ɓangaren istimna'i, masturbation. Bangaren masturbation, mace ta yi amfani da hannunta tana ainihin ɗauke wa kanta sha'awa, kamar yadda yanzu aka samu su irin su 'yar sana da sauransu, wato ainihin sai ka iske an yi, ana zuwa ana siya a kasuwa da sauransu. Wata ta yi amfani da hannunta, wata ta je ta siya tana amfani da kanta. To wa'annan baki ɗaya yana ɗauke wato wa mace wato sha'awa. Hatta namiji idan yana yin wannan yake iya ɗauke masa ainihin wato sha'awa. Da haka ba a yadda ana yawan yin irin wa'annan ba ko kuma ana yin sa ba, a yi ƙoƙari a kiyaye. To wannan kadan daga cikin abin da za mu iya bayani kenan, kasancewa bayanan suna da yawa saboda ƙarancin lokaci. Kamar yadda na yi bayani a baya, za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi ƙarancin sha'awa. Abubuwa guda uku kacal ake buƙata. Abubuwa guda uku kacal ake buƙata. Gargadi kamin mu fara. Gargadi akan wannan kamin mu fara. Idan ba ki da miji, don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah, kada ki yi amfani da shi. Idan mijinki baya gida, matafiyi ne, ya yi tafiya, don girman Allah kada ki yi amfani da shi. Sai dai idan ya zanto mijinki yana gida, madalla, masha Allahu, zai taimaka miki. Dalili kuwa shine wannan hadin yana motsa sha'awa ƙwarai da gaske, yana dawo da ni'ima, yana dawo da sha'awa ƙwarai da gaske. Musamman ma waɗanda wacce ta ainihin ta tsaya a kansa tana yawan amfani da shi, ta yi wata ɗaya tana yi, Gaba ɗaya za ta zo ta daina ma amfani da maganin gabaki ɗaya, har a zo ya kai ga yadda wato sha'awanta zai yi yawa, za ta zo zai kai sai ta ji kamar sha'awan ma ya kara mata yawa kuma tana neman ta rage. Abubuwa guda uku kamar da muka yi bayani ake buƙata. Na farko, ana bukatan garin sassaken ɓaure. Ana bukatan garin sassaken ɓaure. Idan kina bukatan haɗin rana ɗaya ne, sai ki samu 1 teaspoon, 1 teaspoon na sassaken ɓaure. Na biyu, sai ki samu garin kanamfari, ki niƙe shi da kyau, shi ma ki samu 1 teaspoon, shi ma ki ɗeba ki sai ki haɗa shi da ainihin wato garin sassaken ɓauren. Na farko, shi ɓaure ɗin yana ƙara sha'awa ƙwarai da gaske ɓangaren mata, ɓangaren maza. Na biyu, kanamfarin yana ƙara sha'awa ɓangaren maza, ɓangaren mata. An kiyaye da kyau? To wannan kenan. Sannan idan aka haɗa su, ƙarfinsu yana wuce yadda ainihin tunanin ɗan adam. Idan kika yi amfani da shi har ba ki gani a ranar farko, ba ki ga sakamako ba, kina da sanyi, je ki maganinsa. Idan ba ki ga sakamako ba, watakila kina da jinnu, je ki nemi maganinsa. Domin wannan maganin, alhamdulillahi, Allah ya sanya albarka a ciki, domin an gwada kuma an mujarrab ne, an gwada an ga sakamakonsa. To wa'in abubuwa guda biyu, sassaken ɓaure, garinsa, sa'annan garin kanamfari, sai a samu zuma cokali 7, sai a haɗa. Haɗin rana ɗaya kenan. Ki sha da safe cokali 2, ki sha da daddare cokali 2, ya kare ki, maganin ya kare. Ki ga ikon Allah. Babu laifi kina iya haɗa ainihin wato na sati ɗaya, babu laifi kina iya haɗa na sati 2, babu laifi kina iya haɗa har na wata ɗaya ki aji kina amfani da shi. Wannan haɗin yana da matuƙar tasiri. Muna da haɗin kala, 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 kala daban-daban. Bangaren namiji wanda kuma shi wato yake da saurin kawowa ko kuma ainihin mazakutan nasa baya da ƙarfi, akwai wata salo kuma daban da ake amfani da shi. To a wannan lokacin zai nemi garin kanamfari, a kiyaye da kyau, ɓangaren namijin da ke saurin kawowa ko kuma ainihin mazakutansa baya da ainihin ƙarfi. To abin da zai yi shine ya samu garin kanamfari cokali 1, sai ya samu man kanamfari, mai din shi ma cokali 3, sai ya haɗa ainihin garin kanamfarin a cikin man kanamfari din, ya jika su, ya jiku, ya kwana. Daga nan sai ya rinka ainihin shafa akan mazakutan nasa, akan azzakarin nasa, ya rinka shafawa, musamman lokacin da zai kusanci iyalinsa. Ya shafa kamar minti 30 kamin ya kusanci iyalinsa. To wannan sai wato ainihin ya ba da labari, sai ya ba da labari. Hanyoyin suna da yawa ƙwarai da gaske. Abin da a hankali ne kadan kadan muke bayarwa. Da haka waɗanda suke bukatan wani haɗi ta musamman, muna ainihin maraba da su. Waɗanda suke bukatan a fitar musu da wani mai ko wani magani, alhamdulillah, muna maraba da su. Iyaka sai mu yarjejeniya da su, mu fitar musu su ainihin dan ai manna sticker ɗinsu kamar yadda muke kallo a nan baya. Wato ainihin namu man kenan, wato abin da nake nufi, maganin da ya shafi iskokai kenan, da maganin da ya shafi iskokai kenan na ainihin ilajin sihiri wal jinnu. Gashi kamar yadda muke gani haka din, gashi za mu gan shi, ilajul jinni was sihir kenan. Sannan idan muka duba a nan, za mu ga ainihin harikul jinni a kasan yake, harikul jinni kenan. Sannan kuma gashi a nan kuma, wannan kuma a nan shine ainihin asarimul maslul, asarimul maslul. Sannan muna da wani mai da muka, maganin da muka fitar a nan shine Sharp Sharp. Wannan maganin sanyi ne da kuma abin da ya shafi ainihin, ya sunan shi, infection. Duk abin da ya shafi infection muna da shi, wato yana magance wannan matsala. Muna da su daban-daban, ga su Nuru Shifa a kasan nan duk ga su. Sannan akwai waɗanda kamin mu yi ainihin wannan baki dai a lokacin babu su, da haka ba su fito a nan ba, suna nan a shago ga wanda suke buƙata. Ga ainihin address ɗinmu, number 17 Mudin Lane off Onuwaya Junction, Agege, Lagos. Email address namu kenan a salafiislamicmedicine@gmail.com. Sannan ga ainihin number ainihin website dinmu ko kuma ainihin kira kai tsaye. Wannan shine gwargwadon abin da za mu yi bayani a kansa. Ga dukkan waɗanda suke bukatan karin bayani suna iya tuntuɓar mu ta ainihin website dinmu ko kuma su kira mu kai tsaye. Masu buƙata akan tsari muna maraba da su. Kamar yadda muka yi bayani a baya, waɗanda suke wajen, wato wajen Lagos da wajen Nigeria, Ba ma tura ƙwaya ɗaya, sai dai akan tsari. Amma waɗanda suke cikin Lagos suna iya zuwa har shago su saya ƙwaya ɗaya. Muna iya tura musu a duk inda suke a cikin Lagos ko ƙwaya ɗaya. Amma wajen Lagos, kuɗin mota ba sa iya biya. Sai a tuntube ka, ana buƙatar magani kaza, nawa kike buƙata? Nata dai ta kawai take buƙata ƙwaya ɗaya wanda za ta yi amfani da shi. To kuɗin mota fa, kuɗin motan kadai ya ninka kuɗin magani. To kina expecting mu ne za mu biya kuɗin motan? Nawa kenan muka, me kenan muka samu? Hasara ko kuma riba? Da haka kiyaye wannan. Waɗanda suke wajen Lagos sai dai su buƙaci akan tsari. Waɗanda suke cikin Lagos babu laifi, suna iya saya ƙwaya ɗayan, muna iya tura musu inda suke, suna iya kuma zuwa shagon mu kamar daga number ɗin mu namu, insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.